أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين حق قدره ومقداره العظيم. Amma ba da ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a yau halaka na biyu cikin darasin Kitabu Shifa bi ta'arifi hukukin Mustafa sallallahu alaihi wa sallama, wanda muka saba gabatar da shi a zawiyan da yake Ibrahim Bako, masallacin marigayi Bahjatu, zawiyan Malam Yarima, wadda insha Allahu Yariman masoya, wadda insha Allahu za mu ɗaura karatu ɗin daga yadda muka tsaya a karatun jiya. A karatun jiya mun karanta yadda Allah Ubangiji ya zaɓi annabawa tun suna ƙanana, ya ba su hariki wadda ya saba ma wato mutane, kamar yadda dama yake cikin ƙa'idan malaman tauhidi. Akwai abubuwan da ake kiransu khawariqul ada. Waɗannan khawariqul ada ɗin su guda biyar ne. Waɗannan khawariqul ada ɗin su ne kamar haka: al-irhasu, al-mu'jizu, ko kuma al-irhasatu, al-mu'jizatu, al-karamatu, al-i'anatu, al-mahunatu, wannan da al-istidraju. Al-karamatu, wato ko in fara da al-irhasatu. Al-irhasatu su ne abubuwan da suke samun annabawa kafin su cika shekarun annabta, kamar misali Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, tun yana jinjiri aihuwarsa an ga abubuwan mamaki, ya sauka duniya, ya shimfiɗa tafukansa, ya kalli sama da sauransu. Waɗannan duka irhasatu ne. Ko kwa misali a girgije da ke inuwa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda yake Imam al-Busairi ke faɗi cikin Hamziya: wa ataha annal gamamata was-sarha tazallathu minhum al-afya'u. Ko yadda ya faɗi cikin Burdatul Madihi: ja'al li da'watihi al-ashjaru sajidatan tamshi ilayhi ala saqin bila qadami ka'annama satara satara lima katabat furu'uha min badi'il khat bil laqami mislu al-ghamamati anna sara sa'iratan taqihi harran wa tisan lil hajiri hami. To wannan abubuwan da ke faruwa da annabawa kafin su cika shekarun annabta shine ake kiransa da al-irhasat, wanda mun faɗi abinda Qadi Iyad ya kawo dangane da Annabi Sulaiman, fa fahamnaha Sulaiman, irin kwazon da aka ba ma Annabi Sulaiman, da kuma Annabi Isa alaihi salam, wanda tun yana zanin goyo yake faɗin inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabi'an, da kuma wato Annabi Ibrahim alaihi salam, wanda tun yana shekara 16 aka hurga shi a wuta, Allah ya ce kunna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. To malam ya faɗa mana annabawa alaihi salatu wassalam haka suke samun wato bibiya na nafahatul ilahiyya, wa tushriqu anwarul ma'arif fi qulubihim, hasken ma'arifa na sanin Ubangiji he ya haska zukatansu, hatta yasilu ila al-ghaya, har sai sun isa matuƙa, wa yabligu bi istifa'illahi ta'ala lahum bin nubuwati fi tahsili hadhihi al-khisal ash-sharifati nihaya. Da zaɓin da Allah ya musu na nubuwa sai su samu isa akan manya-manyan karagan ɗabi'u wanda natural na ɗan adam ba a samunsa da irin wannan ɗabi'u na kamala, amma da zaɓin Allah sai Allah ya zaɓi annabawa akan haka. Malamai sun yi saɓani dangane da nubuwa, wasu sun ce annabawa shin aiki ne yake sakawa su zamo annabawa, ko kuma zaɓi ne na Ubangiji yakan zaɓe su su zamo annabawa? Amma ittifaki na malamai ɗin ya nuna cewa annabawa zaɓinsu Allah yake yi sai su samu makamin da suke kai, ba wai aikinsu ne yake ba su haka ba, zaɓi ne na Allah. Shi yasa al-Imam al-Busairi yake cewa tabarakallahu ma wahyun bi muktasabin wala nabiyyun ala ghaibin bi muttahami. A albarkatun Ubangiji ya yawaita, ma wahayun bi muktasabin, shi wahayi ba iktisabinsa ake yi ba, ma'ana ba aiki kake yi sai ana yi maka wahayi ba, ba yawan ibada ne dai sa a maka wahayi ba, zaɓi ne na Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda Allah ya faɗi cikin Alkur'ani ɗin, Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Allah yakan yi zaɓi daga cikin mala'iku, yakan zaɓi manzanni a cikin mala'iku, kamar mala'ika Jibrilu manzo ne na Allah zuwa ga annabawa, mala'ika Israfilu shi kuma Shine aka wakkala shi da busa ƙaho. Mala'ika Mika'ilu shine aka wakkala shi da ruwa da iska da sauransu. Mala'ika Maliku, mala'ika Nakiru, mala'ika Munkaru, mala'ika Raqibu da Atidu, wanda dukkansu rusulullahi ne, wato manzannin Allah ne wasu daga cikinsu nake so na ce. To haka Allah Ubangiji ya zaɓa a cikin mutane, akwai annabawa da akwai mursalai. Ina tsammanin a karatun da ya gabata na yi mana bayani da akwai bambanci tsakanin annabi da manzo, wato ma'ana akwai bambanci tsakanin annabi war rasulu. Idan an ce annabiyu, annabiyu shine wadda Allah Ubangiji ya zaɓe shi ya bashi annabta, amma Allah bai ce ya fito ya ce wa mutane shi annabi ba ne, kamar yadda ‘yan uwan Annabi Yusuf su 10 dukkansu, ko in ce su 10 gaba ɗayansu annabawa ne, amma mursali a cikinsu ƙwaya ɗaya ne, shine Annabi Yusuf, wanda Allah ya tura shi zuwa ga mutanen Misra. To shi annabiyu shine wanda Allah ke yi masa wahayi, yana karɓan wahayi daga gun Allah ta hanyar Jibrilu, amma Allah bai ce ya isar da wahayin zuwa ga mutane ba. Shi kuma ar-rasulu shine wanda bayan Allah ya masa wahayi din, Allah ya umarce shi yana isar da wahayi din zuwa ga mutane. To shine a Qadil Iyad yake faɗa mana, ya ce daga lokacin da annabawa suka fara girma, hasken Ubangiji yana sauka a zukatansu har su samu ma'arifa, sannan Allah ya zaɓe su da annabta, yana zaɓinsu da annabta sai su samu cikan ɗabi'u na kamala, min duni mumarasatin wala riyadatin, ba tare da mumarasa ba, wato ba tare da gogayya ba, ma'ana ba tare da sun koyi hakan ba, wala riyadatin, ba kuma da tare da sun yi training ko an musu training akan hakan ba. Kamar dai yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa addabani rabbi fa ahsana ta'dibi, ni ɗin nan Allah Ubangiji shine ya ladabtar da ni, shi ya kyautata mun ladabina. Ko misalin abin da manzon Allah din ya faɗa a hadisin nan na saumul Wisal, wadda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun ga annabi yana azumi. To da suka ga annabi na azumi sai suna bin sa a azumin, sai suka ga annabi da ya kai azumin bai sha ruwa ba, sai su ma suka ƙi su sha ruwa, suka kwana ba su sha ba. Washe gari ma annabi ya ci gaba da azumi din. To daga ƙarshe manzon Allah ya ce musu, ban hana ku yin azumi ta zarce ba, ma'ana ban hana ku a sha ruwa ku ƙi shan ruwa ku ci gaba da azumi ba. Sai suka ce ra'ayna ka tuwasilu ya rasulullah, mun ga kana zarcewa da azumi, shi yasa mu ma muka zarce. Annabi sai ya ce musu, ana lastu ka hayatikum, ni ɗin nan ba irin ku ba ne, ni abitu inda rabbi yud'imuni wa yasqini, ni a gun Allah nake kwana, Allah ne yake ci da ni, Allah ne yake shayar da ni. To kaga a nan zaka fahimci abubuwa guda biyu. Zaka fahimci Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba mutum ne irin sauran mutane ba, sabanin yadda wasu daga cikin Wahabiyya Salafiya suke ce annabi mutum ne kaman kowa. Gashi nan a harcensa yana faɗi, ana lastu ka hay'atikum, ni ba irin ku ne ba, abitu inda rabbi yud'imuni wa yasqini. A wani ruwayan kuma manzon Allah ya ce wa ayyukum misli, a cikin ku wane ne irina, wane ne irina? Mafi yawa su wanda suke cewa Annabi Muhammadu mutum ne kaman kowa dogaro suke yi da ayan Alqur'ani, wanda sun munanta fahimta ne ma ayan Qur'ani din, ba haka ayan Qur'ani din yake nufi ba. Suna dogaro ne da ayan Qur'ani da ke cewa Allah Ubangiji ya ce qul innama ana basharun mislukum yuha ilayya, ni ɗin nan mutum ne kaman ku. To sai suke sifanta basharun mislukum yana nufin wato haƙiƙanin Annabi Muhammadu ko shaksiyar Annabi Muhammadu daidai ne da irin shaksiyanmu, alhali kuma ba haka yake nufi ba. Ba su bambance menene albasharu da al'insanu ba, dan akwai tsakanin albasharu da al'insanu. Da manzon da Allah ya ce kul inna ma ana basharun mislukum, abin da ake nufi da bashar, kafin mutum ya zama bashar sai da ya zama insan. Insanu shine wannan ginin jikinsa da aka yi kafin a hura ma jikin rai, ma'ana gina jikinsa da aka yi wadda Allah ya faɗa mana dangane da Annabi Adamu, fa iza sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. Idan na halitta shi, na daidaita shi, na hura masa rai, to ku faɗi ku masa sujada. To lokacin da aka sawwa shi aka daidaita shi kafin a hura masa rai, a wannan lokaci sunansa al-insan. Shi yasa Allah yake faɗi mana cikin suratul Insani, hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an mazkura. Tsawon zamani Kafin a hura masa rai bai zamo ma an ambace shi ba. To al'insanu shine gina shi da aka yi, shine yasa aka kira shi insan. Kuma lokacin yana matukan buƙata zuwa ga kewa, bai fara motsi ba sai da aka hura rai, wato sai da ya samu mu'anasa tsakanin wannan jiki da aka halitta, wannan ƙasa da Allah Ubangiji ya halitta shi min salsalin kalfakhar, sai aka ɗauko ruhi sai aka saka a cikin jikin. Da aka saka ruhi cikin jikin, sai jikin ya yi kewa tsakaninsa da ruhi, sai zamo akwai soyayya tsakaninsa da ruhi, sabila da ruhi shi ya ba shi rayuwa. To shi yasa aka kira mutum da al'insan, sabila da al'unsu, kewa. Shi yasa wani yake cewa wa ma summiyal insanu illa li unsihi wa mal qalbu illa annahu yataqallabu. Ba a kira insanu da insanu ba sai sabila da kewa da ke tsakanin shi gangan jiki da kuma ruhi. Wa mal qalbu illa annahu yataqallabu, ba a kira qalbu da qalbu ba sai sabila da qalbu yana caccanjawa lokaci bayan lokaci. To daga mutum bayan ya zama al'insan, daga baya sai Allah bayan ya kawo shi duniya sai ya zama bashar. Abinda kuma ake nufi da bashar shine sifan nan irin na ɗan adam: kayi, idanu, hanci, haƙwara, leɓɓa, ƙafafuwa, hannaye, ciki, baya. Wannan abubuwa da suka haɗu su ne suka zamo bashar, su suka gina mutum ya zamo bashar. To annabi da ya ce kul inna ma ana basharun mislukum, yana nufin ni mutum ne irin ku, ina da fiska irin fiskan da aka muku, fiska na ba biyu ba ne, ina da ido biyu, ba bi ido uku Allah ya mun ba, daidai irin yadda aka muku ne, amma nawa ba irin naku ba ne. Shi yasa wani daga cikin malamai ya ce Muhammadun basharun la kal bashar bal huwa kal yaquti bainal hajar. Annabi Muhammadu mutum ne amma ba irin sauran mutane ba, bal huwa kal yaquti bainal hajar. Annabi bashar ne tunda sifansa irin na mutane ne, amma ba irin sauran mutane ba ne. Kamar yadda idan ka ɗauko yakutu ka haɗa shi da zinare ba za su zamo iri ɗaya suke ba. To shine a nan wajen malam yake faɗa mana wannan halaye na annabawa da kamala irin na sifofinsu da ɗabi'ansu sun samu haka ne min duni mumarasatin wala riyadatin, ba tare da mumarasa ba, ma'ana ba abun wani suka gani suka koya ba, ba kuma an yi wato training aka yi musu akan haka ba, ma'ana ba wai iyayensu ne suka darraba su akan haka ba. Duk da cewa dukkanin annabawa Allah yana ciro su ne daga tsotso na gari, dukkanin annabawa, ba wani annabin da Allah ya ciro shi daga mummunan tsotso. Wannan shine ingantaccen abin da mafi yawa manya-manyan malaman Ahlus sunnati wal jama'a suka tafi a kai. Wasu daga cikin malamai sukan ce Azara shine mahaifin Annabi Ibrahim, alhali kuma ruwayatu daban-daban sun nuna Azara ba shine mahaifin Annabi Ibrahim ba. Duk da cewa Alqur'ani ya nuna, ya sarraha cewa wa isqala Ibrahimu li abihi Azara, lokacin da Annabi Ibrahimu ya faɗi ma mahaifinsa Azara, sai aka ce to mahaifi da ake nufi a nan ba ana nufin mahaifi ne da ya haife shi ba, sabila da a al'adance ko mutum ne ka tashi a gunsa akan ce masa mahaifinka, ko mutum ne wato ko mahaifi, wato ko kanin mahaifi akan ce masa uba, kanin mahaifiya akan ce masa uba da sauransu. Sai aka ce Azara ba mahaifi ne wadda ya haifi Annabi Ibrahim ba, sabila da annabawa haske ne kuma annabawa tsarki ne, Allah ba zai cire su daga cikin najasa ba, sabila da su mushrikai najasa ne. Allah na ce innamal mushrikuna najisun, lallai mushrikai su najasa ne. To sabila da haka, sabila da tsarkake annabawa da Allah yayi, ba za a danganta su zuwa ga kafirai ba, wato ba za a ce nasaban su wanda suka haife su kafirai ne ba. Shi yasa hadisin Salama wanda ke cewa iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama yan wuta ne, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, duk wanda kaga ya yarda da wannan to ya haɗu da rauni na ilimi kuma ya haɗu da rauni na soyayyen manzon Allah. Duk wanda kaji yana kafa istidlali da cewa inna abi wa abaka finnar, hadisin Muslim da ke faɗin babana da babanka suna wuta, duk wanda kaga ya gaskata wannan hadisin to abbi sun haɗu masa da akwai rashin ilimi da akwai kuma ƙarancin soyayyen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Tunda idan aka duba wani ɓangaren za a akwai riwayatu, kafin ma a zo kan riwayatu, Alqur'ani shine qadiyyus subuti. To Alqur'ani ya nuna mana iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama ba a wuta suke ba, Allah ya nuna mana iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam suna cikin ashabul a'rafi ne, sabila da Allah ya faɗa mana litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun, ka faɗakar da mutanen da ba a taɓa faɗakar da iyayensu ba, su ɗin nan rafkanannu ne. To wannan aya ya nuna mana ashe kafin manzon Allah ba a taɓa turo annabi garin Makka ba. To wani ayan kuma a Alkur'ani ya ce wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'asa rasula, ba mu azabtarwa sai mun turo da manzo. To ashe tunda Allah baya azabtarwa sai ya turo da manzo, kuma iyayen annabi ba a turo musu wani manzo ba, to baka da wani hujja a cikin ruwaya wadda zai goge Alkur'ani ko kuma yayi jayayya da Alkur'ani domin ka nuna cewa iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama suna da wani makoma wadda ba aljanna ba. Rashin ilimi ke sa mutum ya zurfafa kan wannan tunani kuma ya yarda da haka. Kuma a wani ɓangaren rashin ƙaunar manzon Allah, domin mu a gurinmu duk hadisin da ya zo gabanmu, duk hadisin da muka ji malamanmu sun karanta mana, duk hadisin da muka gani ko a Bukhari ko a Muslim yana jayayya da manƙiba da darajar Sayyidina Rasulullahi, ba ruwanmu da wannan hadisi din. Kowaye ya rawaici wannan hadisi din, Annabi shine a gabanmu a farko, sai mu duba hadisin, hadisin kare darajarsa take yi, kare kimarsa take yi, to mun yarda da hadisin. Amma idan hadisin yana jayayya da darajar manzon Allah ne, wallahi kowaye ya rawaito ba mu yarda ba. Mu Annabi Muhammadu shine a gaba. Shi yasa cewa da ake iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna da wani makoma koma bayan wato aljanna, na farko wannan zalunci ne ga manzon Allah, an zalunci manzon Allah dan an faɗa masa mummunan magana kuma an cutar da shi. Kuma Allah ta'ala ya ce innal ladzina yu'zuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah wa a'adda lahum 'azaban muhina. Masu cutar da Allah, masu cutar da manzon Allah, Allah ya la'ance su a duniya. Shema annabi iyayensa suna wuta, wannan cutar da shi ne, tunda shi da bakinsa ya nuna cewa iyayensa suna da tsarki. Ya ce lam yazalillahu yanquluni min al-aslab at-tahirati ila al-arham az-zakiyati min ladun adama wa hawwa'a ila abdillahi wa amina ma massani shay'un min amri al-jahiliyya. Allah bai gushe ba yana ciro ni daga tsatso na gari zuwa mahaifa tsarkakakke, tun daga Adamu da Hawwa'u har zuwa Abdullahi da Amina, ba wani abu na jahiliya wanda ya shafi tsatsona. Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu ya ce Allah Ubangiji da ya ce wa taqallubaka fis sajidin, jujjuyawanka cikin masu sujuda. Allah yana nufin Annabi Muhammadu daga cikin annabawa Allah ya fitar da shi, min nabi'in ila nabi'in hatta akhrajaka Allahu nabiyyan, kamar yadda Abdullahi ibn Abbas ya faɗa. To abin da nake isarwa a nan wajen shine wato gwargwadon abin da Qadi Iyad ya faɗi, annabawa suna samun zaɓi da Allah ya musu ne na cikan kamalan ɗabi'u ba tare da mumarasa ko riyada ba. Qala Allah ta'ala, Allah ta'ala ya ce walamma balaga ashuddahu atainahu hukman wa ilma. Lokacin da ya cika wato ya kai shekara 40, mun bashi hukman, mun bashi annabta, wa ilman kuma mun bashi ilimi. وقد نجد غيرهم يطبأ على بعض هذه الأخلاق من دون جميعها. Sai ya ce amma mukan samu wasunsu yutba'u, akan halicce su, akan ɗabi'antar da su ala hadhihi al-akhlaq, akan halaye masu kyau, halaye na nagarta, duna jami'iha, ba duka halaye ga baki ɗaya ba. Akwai wanda da ka samu haka Allah Ubangiji ya halicce shi a cikin mutane ba tare da ya kwaikwaya ba. Za ka ga mutum ma ya fito daga tsatson mutanen banza, amma sai ka ga yana da halaye mai kyau. Wani ma za ka ga ba musulmi ba ne, sai ka gana da cika alkawari, a cikin ɗabi'ansa cika alkawarin yake, na da kunya, a cikin ɗabi'ansa kunyan yake. To da ka samu wasu daga cikin mutane Allah yakan halicce su da kyawawan ɗabi'a, amma ba dukka kyawawan ɗabi'a ka samu mutum Allah ya halicce shi da cikin kyawawan ɗabi'a ba. Wannan sai sayyidina Rasulullahi da kuma wasu cikin annabawa, ko kuma in ce da sauran annabawa. Sannan ya ce wa yuladu alaiha fa yashulu alaihi iktisabu tamamiha. Da ka samu wasu an ɗabi'antar da su akan wasu shashin halaye na nagarta, an aife su akan wannan halayen, Allah sai ya sauƙaƙa musu yadda za su yi su cika ɗabi'u masu kyau. Inayatan min Allah, sabila da inaya daga gurin Allah, ma'ana wani kulawa na musamman daga gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Kama nushahidu min khalqihi ba'da as-sibyani ala husni samti, Kamar yadda za mu ga Allah Ubangiji yakan halicci shashin wasu yara ala husni samti, akan kyakkyawan alama, ma'ana suna da kyakkyawan yanayi, kana ganin su da ka gansu da natsuwa, da ka gansu da shiru-shiru, da ka gansu da kawaici. Aw shahama, ko kaga wasu an halicce su da jarumta tun suna yara. Kamar misali Shehu Abdulkadir Jilani, a cikin karamominsa da ake faɗi aka ce a cikin watan Ramadana idan mahaifiyarsa tana shayar da shi, idan ta bashi nono da rana baya karɓa, tun daga safiya har dare baya shan nono sai rana ya faɗi, tun yana jinjiri. Kaga wannan inaya ce kuma Allah ya aife, wato Allah ya jubilla shi ne akan haka. Na'am, washaha aw shahamatu, ko kuma jarumta, kamar yadda za mu ga haka da yawa cikin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, cikin kissoshin da suka tabbata manzon Allah tun yana ƙarami, wato akwai lokacin da sun fita kiwo da ‘yan uwansa yara, sai zaki ya bayyana, sai aka ga sayyidina Rasulullahi ya kori zakin. Wannan yana daga cikin wato abin da aka jubilla shi a kai. Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama mai jarumta ne tun yana ƙarami sallallahu alaihi wasallama. Sahabban manzan Allah, kada ka zaci manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wato rago ne, irin yadda zaka ga idan an fita yaƙi sai dai a yi masarki hema, a masa darbuka, yana ciki kawai shi da iyalansa an ɓoye su, sojoji sun kewaye su, ana ta yaƙi a fagen fama. Ba haka manzon Allah ke yi ba. Manzon Allah a fagen yaƙi da shi ake gwabzawa. Sayyidina Abubakar ya ce wallahi idan waje ya kai waje, ƙura ya tarnake, yaƙi ta yi zafi, bayan annabi muke dawowa mu samu sassauci. Wato annabi shine gano garkuwansu kenan. Ba wai annabi ba ne yake gudo ya ɓuya a bayansu sallallahu alaihi wasallam. A'a, jarumai in sun darje sun gaza, irin su Sayyiduna Ali karramallahu wajhahu, irin su Sayyiduna Hamza, irin su Sayyiduna Umar, idan sun darje a gun yaƙi an gaji, sai a gudu bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. To shine a cikin abubuwan da ya tabbata ma cikin ruwayatu, aka ce akwai ranar da aka ji wani abu ya fashe, wani sauti mai ƙarfi ya tashi da daddare a cikin Madina. Sahabbai suka fito, ana tunanin ya za a yi a tinkara a je a ga me yake faruwa. An taro ana tunanin me za a yi, kawai sai aka ga manzon Allah ya fito ta gurin, har ya je ya duba me zai faru a gurin, ya je ya gani ba komai ba ne, ya ce ku koma gida ku je ku kwanta. To shi sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kaman makiyayi ne na al'umma gabaki ɗaya. Wato al'umma gabaki ɗaya kaman dabbobi ne, sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kuma shine mai kiwon dabbobin. Lokacin da za su je su halaka, su fada a rami ko su shiga wuta ko su fada a gona su yi barna, sai makiyayin yana koro su. To haka sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yake kiwon al'umma. Duk duniya a gaban sayyidina Rasulullahi tamkar dabbobi ne da mai kiwo. Annabi shine yake kiwon mu. Allah yana cewa wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqazakum minha. Lalle kuna gaba ne na wutan jahannama za ku fada, ba kuma sani ba. Sayyidina Rasulullahi ya zo ya tsamo ku, ya fito da ku, ya saka ku akan doran shari'a. Shi yasa Allah ya ce wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Lallai ya Rasulullah kana shiryar da mutane zuwa ga hanya madaidaiciya. To shine Qadi Iyad yake cewa kaman yanda za mu ga Allah yakan halicci wasu yara da wato alama mai kyau tun suna ƙanana, aw shahama ko gwarzanta, aw sidikin lisan gaskiyan harci, gaskiyan magana, aw samaha yafiya. Akwai yaron da zaka ga ƙarami ne amma yana da yafiya, yana da afuwa. Wa kama najidu ba'dahum ala jiddiha, kamar yadda kuma da mu samu wasu yaran su an jibilla su akan kakkausan hali, mummunan hali, zumudi, wargi, shashanci, izgili. Haka da ga wasu su kuma tun suna ƙanana haka suke. Wasu kuma da ga tun suna ƙanana Allah Ubangiji ya ƙawatar da su da kyawawan nagarta. Allah Ubangiji ya ƙawatar da mu kuma ya ƙawatar da danginmu da zuri'anmu da kyakkyawan nagarta. A Qadi Iyad ya ci gaba da cewa wa bil iktisabi yakmulu naqisuha, wanda Allah ya jibilla shi akan wasu kyawawan ɗabi'u, to da iktisabi ne dai samu kamala na abubuwan da ya tauyaya na ɗabi'u ɗin. Kamar dai misali waliyai tun suna ƙanana Allah ke ba su halaye na nagarta.
Bayan sun girma kuma yawan ibada da yawan tahzibun nafsi sai ya saka su samu kamala na halaye, amma ba za su zamo ma'asumai ba, sai dai su zamo mahfuzai. Waliyai ba a ce musu ma'asumai, waliyai suna laifi. Duk yanda shehinka ya kai da girma a gurin ka, duk yanda ya kai da girman shi a duniya, to yana iya sabawa, yana iya yin daidai. Sabila da kowane mutum an halice shi zai iya daidai, zai iya sabawa. Amma sai dai su waliyai Allah ya masu wani karishma na hifza. Duk lokacin da suka je da su halaka, kula da cewa su ɗin nan magada manzon Allah ne, kuma suna da mabiya masu tarin yawa, in suka ɓata waɗannan mabiyan da su ɓata, sai Allah Ubangiji ya ba su wani ganuwa na hifza. In sun ɓata sai Allah ya kawo ganuwa sai su gyara, sai ya kiyaye su, wato ba za su ci gaba da faɗawa cikin wato wannan laifi ba, za su dawo su tuba su gyara kenan abin da nake nufi. Wa bir riyadati wal mujahada, wa bir riyada da training, kana exercise makanka ta yawan yin zikirin Allah, yawan istighfari. Riyada ka ɓoye kanka a ɗaki kai ta zikiri, kai ta halwa, sabila da babu wani abun da ya fi sharri ga muridin da ke neman ya je gurin Allah kamar yawan cuɗanya da mutane. Babu alkhairi cikin yawan cuɗanya da mutane, ma dama kana neman Ubangiji. Idan kana son Ubangiji kuma kana neman Ubangiji, kana neman manzon Allah, to abin da ya lizimce ka shine ka komo gefe ka yawaita ibadu, ka yawaita istighfari, cuɗanya da mutane kuma idan ba karatu za a yi ba na Qur'ani ko kuma karatu na ilmantarwa ko kuma wani aiki na alkhairi, kada a ganka cikin mutane. Wannan shine ɗabi'u na cika. Shi yasa sayyidina Rasulullahi ya hahhana abubuwa da yawa wanda ke kawo cuɗanyan mutane idan dai ba aikin nagarta ba ne. Kamar manzon Allah ya ce, wato Allah ya la'anci zaman kan hanya, kamar majalisa a yi daba kawai akan hanya ana zaune, manzon Allah ya ce Allah ya la'anci wannan daba din. Kuma Allah ya la'anci daba na kasuwa, daban da kawai da a zo a zauna ne ba kasuwanci ake yi ba. Wani wajen ma manzon Allah ya ce mafi sharrin guri shine hanya da kasuwa, sabila da haɗuwan mutane ba akan zikiri ba, ba akan ibada ba, kuma ba akan nagarta ba, ba akan tsoron Allah ba. Da fatan muna fahimta. To shine ya ce wa bir riyadati wal mujahada, da riyada exercise training makai akan ɗabi'a, wal mujahada da jihadun nafs. Me ake nufi da jihadun nafsi? Jihadun nafsi shine wato ka gyara kanka, sabila da kai ɗin nan da Allah ya halicce ka da wannan nafsu da Allah ya gwama ta cikin halittanka, wato nafsu hatsari ne ga rayuwanka. Nafsu ita ce kullum take saƙa maka saba ma Ubangiji fiye da yadda shaidan yake saƙa maka. Nafsu ita ce take kawo maka ƙofofin sabon Allah cikin ayyukan kirki. Aiki ne na kirki a zahiri, amma ciki an cika shi da sabon Allah ta'ala. Wannan duk sharrin nafsu ne. Wanda Annabi Yusuf yana cewa wa ma ubarri'u nafsi inna nafsa la'ammaratun bisu illa man rahima rabbi. Ba zan tsarkake kaina ba, amma lallai nafsu tana umarni da mummunan aiki sai wanda Allah Ubangiji ya ji kansa. A wani wajen Allah ya ce wa nafsun wa ma sawwaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Da nafsu da abin da Allah ya daidaita nafsu da shi, an daidaita wa alhamaha fujuraha, wata nafsun fajira ce, wa taqwaha wani kuma nafsin, wata nafsu kuma mai tsoron Allah ne. Yasa Allah ya ce kadablaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. To abin da ake so ga mutum shine wannan nafsu, wannan rai naka, ka fi karfinta a kullum. Kullum da tana shirya maka sharri, da tana saƙa maka munanan halaye na hikidi, munanan halaye na hasada, munanan halaye na makirci, munanan halaye na bita da kulli da bukulu. Kullum nafsu kowane mutum Allah ya halicce shi da wannan. Abin da ake nema a gunsa shine yayi fada da kansa, ya gyara kansa, ya fi ƙarfin kansa, ya zamanto ya ƙawwama nafsu nasa akan hanya madaidaiciya. Shi yasa duk yaƙin da annabawa suke yi ga baki ɗaya jihadun nafsi suke yi. Kafin annabawa su fito da takwabi a yaki da takwabi sai an yi jihadun nafsi. Shi yasa lokacin da sayyidina Rasulullahi aka dawo daga yaƙin Uhudu, bayan an jikata an raurawa, manzon Allah ya ce raja'ana min al-jihad al-asghar ila al-akbar. Mun dawo daga ƙaramin yaki za mu je babban yaki. Sahabbai suna mamaki wani yaki ne yafi wannan girma. Manzon Allah ya ce yaƙin da yafi wannan girma shine fada da kai, kai fada da kanka da kanka.
Shi yasa ko da filosofa suna da irin waɗannan ibaratu ɗin. Akwai wani bature ya yi wani littafi, YXY sunan littafi ɗin idan ban manta ba. A ciki yana cewa ɗan adam idan yana son ya ga mutumin da ya fi kowa ba shi matsala a duniya, to ya je ya buɗe madubi ya kalli madubi. In ya kalli madubi, wanda ya gani cikin madubi shi ya fi kowa ba shi matsala a duniya. Ma'ana, ai idan ka duba madubi kanka za ka gani. To kai ɗin nan da kake faɗa kullum da mutane, wani na maka mugunta, wani na maka hasada, kai ka fi kowa cutan kanka a duniya, amma baka hukunta kanka ba, ka barta, ka sake mata sai abin da take so zaka mata. To ashe abin da ya fi alkhairi shine ka fara saba maranka, wato ka hazzaba ranka, ka yi almujahada, jihadun nafs. Shi yasa Aflatoni yake cewa, ɗaya ne daga cikin falasifa, bature ne na Yunan, yana cewa laisa shaja'u man yahzimu ragabatihi, jarimi ba shine wanda man yahzimu a adaihi, jarimi ba shine wanda yake ruguza abokan gaba a gurin yaki ba, jarimi ba shine ba. Cikakken jarimi shine man yahzimu ragabatihi, wanda yake yaƙan abin da ransa take so, ya yaƙi abin da ran take so don ya tilasta mata ta bi abin da ya zamo daidai. Shi yasa suka ce al-intisaru huwa al-intisaru ala zat. Neman nasara, nasara shine ka yi nasara akan kanka da kanka, ka fi ƙarfin kanka, ka fi ƙarfin ranka. Shi yasa Imam Busiri ya ce wa khalifin nafsa wa shaytana wa asihima wa in huma mahadaka nusha fattahimi. Ka saba ma rai, ka saba ma shaidan, ka tuhume su. He ya fara kawo nafsu, sabila da nafsu tafi komai sharri, tafi komai muni. To shine a Qadi Iyad yake cewa hakan yakan faru, a mutum yakan samu kamala na makarimul akhlaq bir riyada, da training, yayi training makansa akan haka, wal mujahada, da kuma jihadun nafsi. Yastajlibu ma'dumaha, ta hanyar haka ne zai jawo abin da baya da shi na nagarta. Wa ya'tadilu munharifiha, ta haka ne kuma zai daidaita ɗabi'unsa da suka karkace, ya ƙawwama kansa, ya zamanto ya samu daidaita akan halaye mafi kyau, irin halayen annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, halayen da yanzu yanzu nan za mu karanta wasu daga ciki a cikin alfaslul hadi ashara. Malam ya ce wa biktilafi hadaini halayn, da sabanin waɗannan hali guda biyu, ya tafawatu nasu fiha, mutane suke rige-rige a cikinta, suke tsere-tsere a cikinta. Wa kullu muyassarun lima khuliqa lahu, kowa an yassare shi da abin da aka halitta masa. Kullu a nan wajen ba idafa ba ne, kullu a nan wajen mubtada ce, ibtida ce. Shi yasa ya ce wa kullu muyassarun, da a ce idafa ce to sai dai ya zama wa kullu muyassarin, sabila da kullu mafi yawa idan ta zo takan fa'idantar da idafa ne, amma wani wajen kuma takan zo a ibtida'i, kamar misali nan ɗin wa kullu muyassarun, kowa wato an yassare shi ne lima khuliqa lahu, da abin da aka halitta masa. Ma'ana duk wanda kaga yana wani abu cikin sauƙi to an halitta shi ne ma wannan abu ɗin. Kowa abin da Allah ya halitta a wannan ɓangaren zai yi aikinsa, to da ka samu an sauƙaƙe masa. Malami sai ka samu an sauƙaƙe masa research, dai karanta littafi 20 ko kwa littafi 100 a shekara ɗaya. Wani zai karanta littafi 5 a wata ɗaya, sabila da abin da aka yassare masa kenan. Mai kuɗi kuma sai ka ga a rana kawai, kai kana ta fatutukan neman kuɗi kawai, a rana kawai alat ɗin miliyan 10 ya shigo masa, bai ma sani ba, sabila da abin da aka sauƙaƙe masa kenan. To kowa da akwai abin da Allah Ubangiji ya huwace masa, kuma kowa da irin baiwan da Allah ya masa. Kada ka kalli baiwan wani ka ce kai Allah bai maka baiwa ba. A'a, dan kaga wani yana fancamawa cikin rayuwar duniya, kai kuma baka je wannan matakin ba, to sai ka kalli wani ɓangare, sai ka ga kai ma akwai abin da aka buɗe maka gona a nan aka sauƙaƙe maka, sai ka aikata wannan din. Wa kullu muyassarun lima khuliqa lahu. Wa lihadha, sabida haka, ma qad ikhtalafa as-salafu fiha, wa lihadha ma qad ikhtalafa as-salafu fiha. Wannan ma din sun ce a wani shashin nuska din babu ma din, za'ida ce, abin da malaman salaf wato suka yi saɓani a kai.
Menene? Hal hadha al-khalqu jubillatun aw muktasabatun? Kamar yadda na faɗa mana a baya. Hal hadha al-khuluqu, astaghfirullah, shin waɗannan ɗabi'un muktasabatun, aiki ne yasa mutum ya samu, aw jubillatun, ko kuma kawai Allah ne ya ƙirƙiri mutum akan haka? Na faɗa mana a karatun baya, Ibnu Ata ya ce wanda Allah yake son su suke bauta masa kashi biyu ne. Akwai qaumun wasalu ila Allah bi ta'atillah, akwai qaumun wasalu ila Allah bi karamatillah. Qaumun wasalu ila Allah bi ta'atillah su ne almajzubuna, wanda suke majazubai. Qaumun wasalu ila Allah bi karamatillah kai su ne almajzubuna. Qaumun wasalu ila Allah bi ta'atillah kuma su ne al-salikuna. Wato akwai wanda Allah Ubangiji yana son sa ne kawai, soyayyar da yake masa sai a naɗe masa dukkanin hujubai, a naɗe masa dukkanin wani wahalhalu, sai kawai a kawo shi makamin da waninsa bai zo ba kuma yana aiki. Bayan an kawo shi makamin kuma sai a ɗauko irin aikin da wani yake yi sai a bashi shi ma yana aiki ɗin. Wannan shine qaumun wasalu ila Allah bi ta'atillahi almajzubuna kenan, Allah ya saka mu a cikin su. Akwai kuma qaumun wasalu ila Allah bi karamatillah, su ne as-salikuna, wanda ibada suke yi, ibada suke yi, ibada suke yi, da haka da haka har Allah ya zaɓe su suka zo wajensa. To shi yasa alhamdulillah mun gode ma Allah. Allah ya ba mu Maulana Shehu Ibrahim Kaulaha. Maulana Shehu Ibrahim Kaulaha yana faɗi, kufitu sihabi fi dariqi ana'a fa kulluhum bil jazbi nala muna'a wa lam yakul lil aqtabi qabli mislu ma nizal abdi min faidin yaruku sana'a wa ashkuru rabbi laysa sirri aqiran wa asgaru atba'i unila fana'a. Shehu ya ce sahabbaina da masoyana, kufitu sahabi fi dariqi ana'a, an ɗauke masahabbaina, na isar masahabbaina wahalhalu da yawa a hanyar tafiya gurin Ubangiji. Yasa muridin Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, in dai muridin na gaske ne, zaka gan shi tsayayye akan shari'a, tsayayye akan sunnan manzon Allah. Ya ishe ka ishara ka ɗauko littafin Maulan Shehul Islam Raf'ul Malam amma rafa'a wa qabada ibtida'an bi sayyidil anam, zaka ga babin da Shehu Ibrahim ya buɗe na farko a cikin wannan littafin shine wujubu ittiba'in nabi sallallahu alaihi wasallam, wajibcin bin manzon Allah. A ciki daga cikin maganganun da Shehu Ibrahim ya kawo, ya kawo maganin Imamu Malik. Yace Imamu Malik ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan tambaye shi akan mas'ala, manzon Allah baya ba da amsa take ana tambayansa, sai yayi shiru ya jira an masa wahayi sai ya ba da amsa din. Sannan sai ya ci gaba da cewa to idan har manzon Allah baya ba da amsa kai tsaye sai ya jira an masa wahayi, to don me yasa malami zai ba da fatawa ba tare da komawa da zuwa ga alkur'ani da sunnan manzon Allah ba? Fa min aljur'ati azimati, yana daga cikin mummunan tsaurin zuciya mutum ya ba da fatawa da ra'ayinsa, ko ya ba da fatawa da kiyasi, ko ya ba da fatawa da maganan wani malaminsa ba tare da ya koma zuwa ga alkur'ani da sunnan manzon Allah ba. Wannan Shehu Ibrahim ne yake faɗin wannan magana ɗin. Shehu Ibrahim ne yake faɗin wannan magana ɗin. Yana nuna cewa malamai sun yi ittifaki, komin tsarkin malaminka idan ya faɗi magana, kada ka ɗauki maganan sai ka koma zuwa ga alkur'ani da sunnan manzon Allah, ka auna, a'a maganan ya dace, in bai dace ba a bar maganan malamin a ɗauki alkur'ani da sunnan manzon Allah. Wannan shine mazhaban Shehu Ibrahim, wannan shine ɗarikan Shehu Ibrahim. Wannan shi yasa na faɗa mana babin farko Shehu Ibrahim ya buɗe shi ne da wujubu tiba'in nabi. Babi na biyu kuma sai ya buɗe shi akan fi anna al'a'immata tabarra'u min kulli man kalafa sunnata min aqwalihim wa ara'ihim. Malamai sun yi bara'a daga dukkan mutumin da ya saba ma alqur'ani da sunna domin ya ɗauki ra'ayinsu. To dan Allah dan annabi yan uwa, ba rashin adalci ba ne sabila da ƙabilanci da ɓangaranci da ta'assubanci a taruwai ana son a nuna wannan shehin, wannan tsayayyen da ya yi kariya ya yi yaƙi domin tsaye da sunan manzon Allah, a ce wai shi ne yake koyar da jama'a su kauce ma koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Anya an duba littattafansa kuwa ake wannan magana din? To ɗayan biyu ne, in ma baka san shi ba kana buƙatan ka san shi, ka koma littattafansa ka san shi. In ma kuma maƙiyi ne kai mai adawa, maƙiyin waliyai, maƙiyin waliyai kuma Allah ya faɗa mana man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi.
Duk wanda ke gaba da wali, to Allah ya masa izini da yaki da shi. Don haka Shehu Ibrahim da ya ce ku fitu sahabi fi ɗariƙi ana'a, Shehu Ibrahim ya naɗo hanya mai nisa wadda sai an yi tafiya mai nisa a iso hanyar, ya naɗo shi wa muridansa. Muridansa sun zama cikin sauƙi cikin al'amura. Wa kullu mu bil jazmi na muna'a, kowa ya samu muna a burinsa bil jazbi, ta hanyar jazban da aka naɗe mishi hanya ɗin. Shine abin da na faɗa mana na Ibnu Ata'illahi Sikandari ɗin. Majazubi shine wanda aka naɗe masa hanya gaba ɗaya ba tare da ya sha wahala ba aka kai shi, sai kuma ya zamo mai tsantsan ibada. Ba kuma ina nufin majazubi mahaukaci wanda kawai da ya yanki jiki ya faɗi wai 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 shauki ya kama shi, wanda na ƙarya ne ba na gaskiya ba ne. Ba akan wannan nake magana ba. Waɗannan dama tuntuna an san waɗannan ƙarya ne da bagu, da akwai masu irin wannan da yawa. Amma kuma akwai masu na gaskiya wanda hakika jazba yakan kama su su faɗi su suma su shiga wani yanayi. Amma kuma mafi yawa wanda yanzu matasa suke wanda ba ilimi suke da shi ba, wallahi shaidan ne, ba jazba ba ne. Manya-manyan waliyai sukan shiga jazba ma su fita a cikin jazba ba su ma san sun shiga jazba ba, ba a ma san kuma sun shiga ba. Tunda jazba ɗin gaibuba ce, za ka ɓace ne cikin samuwa, wato cikin yanayin da kake ciki ka samu ruhinka a wani yanayi na mushahadan Ubangiji ko na wani waridi. Abin da nake nufi da mushahadan Ubangiji ba wai ka ga Ubangiji ba, a'a, ka ga haske na Ubangiji a zuciyanka, waridi kenan. Abin da nake nufi kenan. Amma kaman abin da ke faruwa na jazba din, ai ire-iren su Ibnu Taymiyya ma sun yi bayani akan haka. Mu ɗauko fatawar sala, mu duba maganar da Ibnu Taymiyya yayi akan zikiri. Yace wa ma yahsilu inda sima min qafzin wa sayhatin wa surakhin, hadha in kana sahibuhu magluban lam yulam. Ibnu Taymiyya ne ya faɗi. A duba fatawar sala, babin da ya amsa fatawa akan maganan zikiri, shafi na 203 ne yake tsammani. Yace abin da ke faruwa lokacin da mutum yake sauraron zikiri ko yake sauraron yaban annabi, min kafzin, kaga mutum yayi tsalle, wa surahin, ko kaga mutum yayi ƙara, wa gashin, ko kaga mutum ya faɗi ya suma. Yace wannan in kana sahibuhu magluban lam yulam, in dai wanda ya shiga wannan halin jazba ne ya ɗibe shi, ba za a zarge shi ba. Kama kar ya kunu fi tabi'ina, kamar yadda da yawa a cikin tabi'ai akwai haka. Malamin Imamu Malik idan an ambaci sunan annabi a gabansa su ma yake yi sabila da soyayya. Na'am, da fatan muna ganewa. To shine a Qadil Iyad yake faɗa mana, yake cewa malamai sun yi saɓani, salaful umma, hal hadha al-khuluqu jubillatun aw muktasabatun? Shin wannan ɗabi'u jubilla ce ko kuma muktasaba, aiki ne ya jawo mutum ya samu waɗannan halaye ɗin? Wa haka at-Tabari, al-Imam at-Tabari sahibu tafsir, ya hikaito an ba'd salafi, daga shashin salaf, anna al-khuluq al-hasana jibillatun wa gharizatun fil abdi. Shi kyakkyawan ɗabi'a, in kaga mutum da kyakkyawan ɗabi'a, to ba aiki yayi ya samu wannan kyakkyawan ɗabi'an ba, ba wai shi ne ya mai da kansa mai kyakkyawan ɗabi'an ba. Jibillatin, halitta ne, an ƙirƙire shi da wannan halin ne. Wa garizatun, kuma an ɗabi'antar da shi ne da wannan hali ɗin. Wannan shine abin da malamai suke faɗa, suke cewa idan ka ga mutum yana shashanci, ya lalace, yana fasikanci, ba mamaki za ka yi ba, ba mamaki da ka yi ba, ba abun mamaki ba ne ka ga mutum yana shaye-shaye, yana fasikanci, yana saba ma Allah, ba abun mamaki ba ne. Abun mamaki shine wanda ka gan shi mumini, yana da imani, yana da kamewa, shine abin mamaki. Amma kowane ɗan adam, wato cikin ɗan adam takansa, mutum ne da bai da, yana da irin wannan ƙazantan na halaye, sai dai ya gyara kansa ko kuma Allah Ubangiji ya gyara shi. Wa hakahu an Abdullahi ibn Mas'ud, ya hakaito daga Abdullahi dan Mas'ud, wal Hasani, da al-Imam Hasan al-Basri. Wa bihi qala, shi ma abin da Hasan al-Basri ya ce kenan, innal khuluq al-hasana jibillatun wa gharizatun fil abdi. Kyakkyawan ɗabi'a jubilla ce kuma ɗabi'a ce ga bawa, ma'ana akan halicci bawa ne da haka. Wasahihu ma asalnahu, ingantaccen magana shine abin da muka ciro muka tabbatar. Wa qad rawa Sa'adun, Sa'ad ibn Abi Waqas ya rawaito an nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama, Daga annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya ce kullu kilalin yutba'u alaiha almu'minu illa al-khiyanata wal kazib. Kullu kilalin, dukkanin sifa na hali, yutba'u alaiha almu'min, akan halicci mumini akai. Kaga mutum mumini wato yana da nakasu, zaka gan shi gashi nan yana da kamala, da a yi sallah kansu salawati da shi, da a yi azumi da shi, da a yi kaza da shi, in ya koma wani waje sai ya yi wani aikin da ba haka ba ne. Hakan bai sa ya zama ba mumini ba. Ko hadisin manzon Allah ma da ya ce mumini baya yin zina, la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, wa la yasriqu as-sariqu hina yasriqu wa huwa mu'min. To kaga wannan hadisin yana nuna maka mumini dai iya yin zina, amma kuma ba zai yi zinan ba sai an cire imaninsa, ya zamo ba imani, ya zamo zallan duhu ne shi. Sannan mumini zai iya fadawa cikin halin sata, amma ba zai yi satan ba sai an tsama imaninsa sannan ya yi sata din, kuma ba zai hana imanin nasa ya dawo ba, ba zai hana imanin nasa ya dawo ba. Wato shi kaskanci da laifi akan halicci dan adam akan haka, amma kuma baya dawwama akan haka, yakan tuba, baya zamowa almusirru mai togewa akan aikata laifi. Sabila da saƙo, wato aikata saƙo kashi biyu ne. Akwai wanda in ya aikata saƙo zai tuba kuma ya bari kenan. Akwai kuma wanda in ya aikata saƙo zai tuba, zai ci gaba da aikatawa, ya tuba ya sake aikatawa, wannan suna kiransa at-takraru. Akwai kuma wanda zai yi ta saɓon ma baya tuban ma, in ya zo zai tuban ma baya kaskantar da zuciyarsa a gaban Allah, kawai dai ya ce ya tuba ne amma har ga zuciyarsa bai tuba ba, wannan shine al-musirru. To shi mai saƙo ya tuba tsakaninsa da Allah soyayya ne. Inna Allah yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirina. Soyayya ne tsakaninsa da Allah. In ka yi saƙo ka tuba, ka zama shalelan Allah, Allah na son ka. Wanda kuma zai yi saƙo ya tuba, ya sake aikata saɓon, ya sake tuba, wannan attakraru kenan. Shi ma Allah yana gafarta masa zunubinsa. At-ta'ibu min zambi kamar la zamba lahu. Wanda zai yi sabo ya tuba, yayi ya tuba, yayi tuba, kamar wanda bai da zunubi ne. Kamar yadda yake cikin hadisin Abu Dawud alaihi salam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce cikin hadisul qudsi, Allah ta'ala yana cewa bawa na wani ya aikata zunubi, Allah yana faɗa wa mala'iku, amma da ya aikata zunubi ya tabbatar da baya da wani Ubangiji sai ni Allah, ya zo ya nemi gafara na, ku shaida na gafarta masa mala'ikuna. Allah sai ya sake cewa washe gari, ya ku mala'ikuna, bawana ya kuma aikata laifin nan bayan ya tuba, amma ya san baya da ubangijin da ke gafarta zunubi sai ni, dan haka ku shaida na gafarta masa. Sai Allah ya kuma cewa mala'iku, ya ku mala'iku na, bawana bai bar laifin ba, amma ya sake tuba, ku shaida na gafarta masa. Ya ku mala'ikuna, daga yau ku shaida duk abin da bawa nan yayi na gafarta masa, na yafe masa. Amma kuma malamai suka ce wala ya amanu makarallahi illa alqaumil khasirun, ba mai amincewa wa shirin Ubangiji sai wanda yayi asara. Ma'ana kar ka amince da wannan, ka zauna ka miƙe kafanka kawai, kullun ka yi laifi ka tuba, kullun ka yi laifi ka tuba. To kila wata rana kana cikin aikata laifin zaka mutu, kuma ka mutu baka da imani. Allah Ubangiji ya tsare mu. To wannan a manzo Allah ya ce kullul khilali yutba'u alaiha almu'minu illa alkiyanata wal qazib. Dukkanin wato sifofi akan halicci mumini akai, sai dai sifofi guda biyu idan kaga mutum na aikata su, to wallahi tallahi shi yake aikatawa da shi da shaiɗaninsa. Allah bai taɓa halittar mutum da wannan yanayin ba. Alkhiyana, Allah bai taɓa halittar mutum da sifan ha'inci ba, shi yake mai da kansa ha'ini azzalumi. Wal kazibi, Allah bai taɓa halittar mutum maƙaryaci ba. Kowane mutum Allah ya halicce shi ne ya zo da yanayin gaskiya. Idan ka ga mutum yana ƙarya, to shi ya mai da kansa maƙaryaci. Wato an ƙirƙiri kowane mutum da sifan gaskiya. In ka gan shi yana ƙarya, to shi ne ya mai da kansa maƙaryaci. Kuma manzon Allah ya faɗa mana, alaikum bisidiki fa inna sidika yahdi ila albirri wa inna albirra yahdi ila aljanna wa la yazalu ar-rajulu yasdiqu wa yataharra al-sidqa hatta yuktaba inda Allah siddiqan wa iyyakum wal kadhib fa inna al-kadhiba yahdi ila al-fujur wa inna al-fujura yahdi ila an-nar wa la yazalu ar-rajulu yakzibu wa yataharra al-kadhiba hatta yuktaba inda Allah kazzaban. Allah ya tsare mu. Sabila da haka a cikin manya-manyan maganganun sahabbai suka ce mafi munin abin da manzon Allah yake ke a rayuwarsa ƙarya. Ƙarya mafi munin abin da manzon Allah yake ke.
Shi yasa aka ce ƙarya yana daga cikin alamomin munafiki. Iza hadasa kazaba, wa iza wa'ada akhlafa, wa iza atumina khana. Idan zai yi magana yayi ƙarya, ya faɗi abin da ba shi ne ba. Na'am. Wa qala Umar Ibn al-Khattab fi hadisihi, haka Sayyidina Umar Ibn al-Khattab ya faɗi cikin hadisinsa: wal jur'atu wal jubnu ghara'izun yada'uhum Allah haisu yasha. Al jur'atu, tsaurin zuciya, wato taurin rai, wal jubnu, da ragwanta. Kaga da taurin rai da ragwanta kishiyoyin juna ne. Wani za ka samu shi Allah ya halicce shi rago ne iri na ba abin da mutum zai iya sai dai ya ja ya noke. Wani ko za ka samu jarumi ne, yana da ƙarfin zuciya. Shi yasa shi ragwanta ɗin kashi biyu ne, akwai ragwantan zuciya, akwai ragwantan jiki. Ragwantan zuciya wannan ana neman kowane mumini ya samu irin wannan yanayi. Shine mutum ko da yaushe yana samun kushu'i, yana kuka, yana kuka, yana zubar da hawayensa, yana ɗan da na sani. Wanda yana daga cikin halayen Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Sayyidina Abubakar ɗabi'ansa ne yawan kuka. Dan ko ranar da Sayyidina Rasulullahi ya gabatar da shi yayi sallah, lokacin Sayyidina Rasulullahi yana jinyan wafati, Sayyidina Abubakar yana sallah kuka yana ɗibansa har kukan yana fitowa, wato sautin kukan nasa yana fitowa. Wal jur'atu wal jubnu ghara'izun, ɗabi'u ne. Gara'iz jam'i ne na gariza. Gariza kuma shine ɗabi'a wadda aka halicci mutum akai. Yada'uhum Allahu haisu yasha. Allah Ubangiji yakan saka su a duk yadda ya ga dama. Wa hadhihi al-akhlaq, waɗannan halaye al-mahmuda, halaye abun godewa, wal khisalul jamila, da kuma ɗabi'u masu kyau, ash-sharifa, wadda suke masu girma, kasiratun, suna da yawa. Walakinnana insha Allah mu ɗin nan nazkuru usulaha, za mu ambaci tushenta, wa nushiru ila jami'iha, kuma za mu yi nuni da zuwa ga gabaki ɗayansu, wa nuhaqqiqu wasfahu sallallahu alaihi wasallam biha, kuma za mu tabbatar da yanda sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama ya siffantu da irin waɗannan siffofi na nagarta, sifatul kamali wal jamal, wanda babu wanda yake da irin wannan sifa ɗin idan ba sayyidina Rasulullahi ba sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Lokacin mu yayi, to insha Allah za mu rufe karatunmu na Ashifa a yau. Gobe za mu tashi a alfaslul hadi ashara, wanda a ciki za mu ji bayanin usulu hadhihi al-akhlaq al-hamida wa tahaqquqi wasfi an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam biha, tushe na halayen nagarta da kuma tabbatan yadda sayyidina Rasulullahi ya sufantu da waɗannan sifofi ɗin. A nan za mu ce Allah Ubangiji ya ba mu ladan abin da muka karanta daidai, abin da muka yi na kuskure Allah ya yafe mana. Maulanmu shehi, Allah ya ƙara ma shehi lafiya, Allah ya tsare mana shehi, Allah ya ƙara ma shehi lafiya da nisan kwana, Allah ya nuna masa yadda yake so cikin almajiransa da muridansa da 'ya'yansa, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan annoba Allah ya kawo mana ƙarshen sa, Allah ya kiyaye mu, ya tsare mana garin mu, ya tsare mana ƙasar mu, albarkan manzon Allah. Ya kawar ma dukkan musulmi a duk yanda yake a duniya, albarkan manzon Allah. Wanda suka jagoranci wannan karatu, yariman masoya Annabi Muhammad, muna gode maka, Allah ya ma albarka, Allah ya saka da alkhairi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa, nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun yi awa ɗaya?